Asad, littafi na 27. Dukkan yabo da godiya su tabbata ga Allah mahaliccin kowa da komai. Allah kai daɗin tsira a bisa shugabanmu annabi mu annabi rahama annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam da ahalinsa da sahabbansa da ma waɗanda suka bi shi ta farki madaidaiciya daga yanzu har zuwa ran tashar kiyama. Littafin Asad, littafi na 27. A littafin da ya gabata mun dakata ne daidai inda zama ya gefen ta ya dafe gaban shi da hannuwansa, jin yadda take harbin iska kamar za ta yage mishi abun nan. Iman kuka take yi, tana yin kuka sosai tana cewa, "Why zaka yi min haka, dad? Ya kina kuka?" Dagowa ta yi cikin tsananin tsoro ta ce, "Dad, dan Allah kar ka yi min haka kaji, wallahi ba zan iya wannan rayuwar da kai ba. Hakan bai kamace mu ba, na yadda mu zauna haka amma kar ka taɓa ni please." Sosai take kuka, take masa kuka ba kaɗan ba. A littafin da ya gabata a wurin ne ina tunani muka dakata, yanzu kuma za mu ɗaura ni da ku waɗanda suka biyo ni domin su ci gaba da sauraron labarin, waɗanda kuma suke jiran sai mun je mun dawo su zo suna tambayan mu, to ba za mu sanar da ku ba, ko ma kun zo kun tambaye mu bara mu gaya musu ba ko? To. Wani irin ɗaci ya ji a ran shi. Wani irin ɗaci ya ji a ran shi ya ce, "Listen to me. Ina fatan wannan kalmar ta zama na ƙarshe daga yau. You are my cousin, not my daughter, Iman. Ni ba dad ɗinki ba ne. Ki daina kirana da dad. Sannan ki sani baki isa ki min iyaka da haƙƙina ba. Aure muka yi, sadaki na biya. Kuma a gidana kike, a ɗakina, ni ba ragon namiji ba ne da zan ajiye ki ringa kallo. I'm healthy. What do you expect from me? In sa miki ido saboda gani lusarin namiji kenan? Now listen. Ba zan ma iya kwana a haka ba tare ma da na yi disvirgin ɗinki ba. Iman, you better ki tsaya ma kada ma ki min gardama. Zan bi ki a hankali domin ki samu sauƙi. Amma in kika ce za ki min gardama, zan yi. Kin ji ko?" Tana girgiza mishi kai ta ce, "Dan Allah ka yi haƙuri ka bar ni, ni ba na so, ba na so." Khalil ya ce, "Ni kuma ma ki yi haƙuri ki bar ni, ni kuma in ƙarasa abin da na fara, tun da dai ni ba dutse ba ne kuma ni ina so." Ƙare haɗe jikinta take yi, ji take kamar ma ta gudu, sai dai kan babu daman guduwa saboda babu hanya. Ji ta kawai dai ya riƙo hannuwanta ya fisgo ta tsakiyar cinyoyinsa. Matse ta yi gamgam tana jin yadda ma kakkausar ingarmar abun nan nashi ke tsikararta. Zagaye base ɗinta yayi yana mai ɗaura fuskar shi saman wuyanta. Cikin wata iriyar murya ya ce, "Are you feeling my hardness? I'm so horny all because of you, wifey." Jikinta mugun tsuma wasu irin abubuwa yake yi mata, yana lasar wuyanta yana shashafa wasu abubuwa. Hannunsa duka biyu suna akan nonuwanta yana lailaya su tare da wani irin shafar su cikin salo mai rikitar da tunanin ɗan adam. Mirginawa yayi da ita suka kwanta, hannunsa ya kai saka a wuyanta ya fara abun nan. A hankali ya raba ta da komai na jikinta cikin dabara da wayo. Lokacin da hannuwansa ya sauka akan waist gabanta, jikinsa har wani irin tsuma yake yi. A hankali ya buɗe kafafuwanta ya shiga fingering ɗinta. Iman fashewa ta da kuka tana kuka. Khalil kuwa ji yayi wani irin ruwa mai ɗumi-ɗumi yana bulbulowa daga wajen. Ai da sauri ya kai bakinsa yana siɗewa, sai da ma ya tanɗe gaba ɗaya ya fara zira harshensa yana karkaɗawa saman abun nan nata. Wani irin zillo Iman ta yi jin abun da bata taɓa jinsa a rayuwarta ba. Khalil cikin salo yake zuƙar yana abun nan har ma har abun nan. Iman wasu irin numfarfashi ta fara fiddawa da sauri-sauri, lokaci ɗaya nutse harshensa a gabanta, wani irin yunkurawa ta yi za ta miƙe, a hankali ya maida ta ya danne da ɗayan hannunsa. Addu'ar saduwa da iyali ya fara karantowa, wani irin oil ya ɗauka ya miƙa a gefen durowa ya ɗauka ya fara shafawa a hankali yana ratsa Iman. Tun bai kai ma ga shiga ba suka fashe da kuka a tare shi da ita. Ita kukan azaba da ya ratsa ta take ji, shi ko kukan daɗi yake ji domin ji yayi kamar ma ya saka kanshi a cikin wani duniya wanda bai san ya zai misalta ba, laushi kamar mai Khalil saboda girman abun nan nashi wacce take cike falfal kamar robar faro, hakan yasa ta kasa shiga ga baki ɗaya, ta dai buɗe. Abun nan nashi ne kawai, habba kuka ya fara sukuwa iya ƙarfinsa yana turawa. Tana ta ihu, tana ta ihu, "Baby, you are so sweet," yake faɗa. Iman kuma in banda kuka babu abun da take yi. "You are pussy sweet like a honey, please baby, don't kill me, don't kill me. Oh yeah." A Iman abun nan so sweet. A haka Khalil din ya rinka sambatu iri-iri, hawaye ya gama wanke mishi fuska kamar ma ƙaramin yaro. Iman suma biyu ta yi a lokacin, bata ma san cewa ta suma ba, sai ta daina motsi sai kuma ya dawo da ita hayyacinta. Shi kuwa ganin har yanzu abun nashi rabi ne ma ya sa shi hakan ya sa ya azurnuƙe zurnuƙa abun da ƙarfi. Ai tuni ta saka wani ihu kamar na fitan azaba.
Dan azaba ce ta farfaɗo da ita ba. Baba Larai wacce ma take barci sai da ta jiyo ihu. Hatta da masu gadin gida da makwabta ina tunanin sun ji wannan ihun, domin ni ma ina nan daga nan sai da na ji ihu. Ganin babu sarki sai Allah, ta gallatsa masa cizo da ƙarfi, amma ko gezo kamar ma ba cizon shi ta yi ba. Hakan yasa ta rinka kiran shi iya voice ɗinta, shi kuma ya riƙe baki. Tsoro ya sa numfashinta ya fara kakkafewa nan da nan, kuma bata kuma sanin komai ba game da rayuwarta. Reɗin rana ɗaya saukan kan fuskarta ne yasa ta buɗe idanuwa a hankali ta sauka esin ɗakin. Kalle-kallen ɗakin ta shiga yi as trying to recall something. Daidai nan aka buɗe ƙofar ɗakin, suka ido huɗu da Khalil. Lokaci ɗaya ya sauke idanuwansa ƙasa ya kullo ƙofar. Ta miƙe zaune da ƙyar ta dafe kanta ta ce, "Dad, ina jin zazzaɓi, ko ina na jikina ciwo yake. My head is aching." Ya matso kusa da ita ya zauna gefenta, still dai ya ƙi kallon ta, ya ce, "Ki sallah sai ki breakfast in baki magani." Ta zaro idanuwa ta kalli agogo ta ga ƙarfe 8 ya kusa, hankali ta ce, "Sallah kuma Dad? Me yasa baka tashe ni da asuba ba?" Komawa ta yi kan filo ta kwanta ta ce, "And my body is weak. Zazzaɓi nake ji." Miƙewa ya shiga bathroom, ta bi shi da kallo, kanta na sara mata gaba ɗaya, tana so ta tuno abin da ya faru a jiya amma ta kasa tunowa. Don tun daren ya bata maganin barci. A take da wannan damar ya samu ya gyara gadon da bedsheet ɗin da ya gama ɓatawa da jini da duk abubuwan su baki ɗaya ya biya ɓaɓɓata ko ina na wurin. Ƙara kallon agogo ta miƙe zaune tana son ta ji, amma ta ji kamar ma idan ta tashi ma za ta faɗi, ga wani irin ciwo da jikinta ke yi mata. Fitowa ya a bathroom ɗin ya ce, "Ga warm water a kettle, ki je ki alwala." Yana faɗin hakan ya isa gabanta ya kama hannuwanta, trying not to look in the eyes. Sosai ya ji jikinta ya yi ɗumi. Iman dai sai kallonsa kawai take. Lokaci ɗaya ta zame hannuwanta ta fasa ihu tana komawa baya tana kallonsa. Riko ta yi cikin sanyin murya ce, "Stay still, Iman." Girgiza masa kai ta dinga yi, jikinta na ɓari, ta ce, "Wayyo Allah na, don Allah ka sake ni da." Ya sake ta ya ce, "To, alwala zaki ai." Rufe fuskar ta ta yi da jikin gado tana kuka sosai tana kiran Ammi, don yanzu ta gama recalling ɗin abin da ya faru a daren jiya. Komai da komai ta tuna. Juyawa ya fito ɗakin ya kulle mata ƙofar. Ba ƙaramin wahala Iman ta bawa Khalil baranan. Tok ya san dole za ta ɗaga masa hankali, amma bai yi tunanin zai kai har haka ba. Sai a lokacin ya fahimci tana raki sosai, tana da shi ba kaɗan ba. Duk ya damu shi ma in har jin kansa yake yi yana sarawa kamar ma zazzaɓi ke shirin rufe shi. Gashi babu yadda bai yi da ita ya duba ta ko ma ya ji mata ciwo wajen ba, amma Iman sam ta ƙi yadda a duba wurin. Duk abin da ya san zai yi mata ta samu relief a matsayinsa na likita ya yi, amma Iman ta ƙi barin shi da rakinta. Damuwarsa abinci da ta ƙi ci tun safe, gashi ma ta ishe shi da kuka. Ita akan lallai lallai a maida ta wurin Ammi, ba za ta zauna ba. Da ƙyar ya samu ta sha tea, bayan ta sha ne ma ya bata magunguna, daga nan bacci mai nauyi ya sake ɗaukar ta. A hankali ya tako ya dake doguwar rigar da ke jikinta har zuwa kan cikinta, buɗe kafafuwanta ya a hankali da fitilar su ta likitoci ya haska gabanta sosai. Wajen yayi wani irin jaja-jaja saboda azabar daren jiya, sai dai kan babu wani ciwo da ta ji, kawai dai bai ji mata bai bi ta a hankali ba ne. Wani tube ya ɗauko cikin first aid box ɗinsa ya shafa a wajen. Ya jima yana kallon wajen yana jin wani sabon desire na son taso mishi. Da sauri ya gyara mata kwanciyarta domin ya kauda wannan sha'awa da ke ƙoƙarin mitsitsikarsa. Misalin ƙarfe 11 na safe Ammi ce ta kira wayar Baba. Bayan sun gaisa take tambayar ta, ya Iman, har yanzu bai babu waya ne a hannunta? Na kira shi, shi kuma Khalil ɗin wayarsa a kashe. Ina fatan duk suna cikin ƙoshin lafiya ko? Baba Larai shiru ta yi dan sai yanzu ma ta tuno irin ihun Iman ɗin da ta jiyo a daren jiya. Haka yasa ta ce, "To dai duk dai lafiya suke. Kin san da farko ta fara gudowa nan ɓangare na idan shi mijin ya dawo da daddare, sai na nuna mata majan ido na ce mata bana son haka ta bar zuwa. Kin san yaran nan na yanzu da taurin kai, kilan ma ko ta ki aminta ne da shi, shi kuma ya tsorata ta yau. Yau kan ma gaba ɗaya ban ji ɗuriyar ta ba, sai dai kan jiya cikin dare na jiyo ihun ta har na ma ji tsoro da na ji, sai kuma ma na tuna kilan tana tare da mai gidan ne." Ammi dai bata ce komai ba, ta yi murmushi. Wani irin tausayin Iman ɗin ne ta ji ya cika ta, domin dai ta san Khalil irin mazan nan ne masu zurfin ciki wadda baka gane damuwarsu. Gashi ya jima ba tare da mace ba, Allah dai ya sa ba ta ƙarfi ma ya afka wannan 'yar yarinyar ba. Ni na Hakan ya faru tun a rana ta farko, ashe sai ya ita ta ɗauka ma hakan ya faru tun a rana ta farko, ashe Allah bai nufa ba, bai sauke nauyi ba. Ammi ta ce, "To dan Allah da zaran kin ga fitowarsa ki ce ya kunna wayarsa, za mu yi magana." Daga haka suka yi sallama. Khalil kallon Iman wacce ke barci yayi, idanuwanta sun yi lahu-lahu. A hankali ya rankwafo kanta yana shafa fuskarta, yayi murmushi tare da sakar mata wani sound kiss a kumatu, ya ce, "I love you, my Iman. Ina son ki tun baki san komai ba, tun daga rana ta farko Allah ya jarabce ni da soyayyarki. Wannan dalili yasa ko zancen aure bana so, dan ina jira har ki kai minzalin aure. Abinda nake jira kenan a rayuwata. Sai da Ammi ta yi forcing ɗina shine ta haɗa ni da Mubina, sai kuma Allah bai ba at the end. Ke ɗin sai da ma kika zamto mallaki na. I can't live without you, Iman. I will always love you." A hankali ya miƙe fice daga ɗakin, tunowa da ya his phone was off tun jiya. Da sauri ya kunna wayar tasa, yana kunnawa kuwa kiran Ammi ya shigo wayar. Ɗagawa ya with respect ya ce, "Morning, sweetheart." Ammi bata tsaya yi mishi musu ba ta ce, "Ina daughter? Why bata da waya har now, Khalil? Me hakan? Me ka aikata eh? Da ba za ka barta da waya ba?" Khalil so saka ya ce, Ammi bata jin daɗi ne fa, tana barci." Ammi tsawa ta daka mishi ta ce, "Come on, my friend, ka je ka yi raping yarinya, ka je ka yi raping yarinya shine ma zaka ma cewa zaka ma mutane zancen banza. Khalil, you are mad ko? Eh Khalil, baka da hankali ba? In ba rashin hankali ba, ta yaya zaka je ka yi raping yarinya? Eh?" Khalil wanda ke tsananin tsoron mahaifiyar tasa cikin rawar murya ya ce, "Ammi, she refused to accept me as her husband. Kuma fa ni fa ba abin da kike tunani ne fa na yi mata ba fa." Ammi mamaki ne kama ta ce, "Oh, oya kai mata waya din, ni in tambaye ta, tunda dai abin da kake ƙoƙarin ka ce kenan." Ɗakin ya shiga zuwa yanzu Iman ɗin ta farka, zaune take bakin gado ya shigo. Da sauri ta yi ƙasa da kai. Shi kansa Khalil yana jin nauyin haɗa idanuwa da ita, hankali ya miƙa mata wayar ba tare da ya yarda sun haɗa idanuwa ba ya ce, "Ammi, Ammi want to talk to you." Daga haka ya fice, karɓan wayan ta yi suka gaisa. Ammi ta ce, "Sannu daughter, ki rinƙa using warm water, kin ji ko?" Iman kaɗa kai kawai ta yi kamar tana ganin ta, haka ma suka yi sallama ba tare da tana yawan yin magana ba, sai dai to a haka kawai. Iman kwananta 3 ta samu sauƙi, ta warke garau kamar ma ba ita ba. Sai dai Khalil kullum haka yake haƙuri dan ma baya son ya takura mata, dan ba jikinta kaɗai yake so ba, ita kanta ma ƙaunarta yake. Har yanzu tana ɗan jin kunyarsa, sai dai kan yanzu ta fara sakar mishi jiki ba kamar da ba lokacin da take ƙin amincewa da shi. Yanzu ita kanta idan yana tattaɓa ta ko yana irin su romancing ɗinta san ma ba ta hana shi, domin ita ma tana enjoying ba kaɗan ba. Khalil sosai yake bai wa Iman kulawa ta musamman, yayi kyau da ita, ta yi fresh cikin sati ɗaya kawai dai na auren su, amma sun fita in ka gansu ka san cewa madara na aiki da madara. Sai dai har yanzu bata cire tunanin Asad cikin zuciyarta ba gaba ɗaya, domin tana tunowa da rayuwar da yake ta kwaɗaita mata. Misalin ƙarfe 5 na yamma Mubina na zaune a compound kan fararen kujeru ita da Mahir wanda ma take nuna mishi assignment, mai gadi ya shigo da sallama. "Hajiya ƙarama, wai ana sallama da maman Mahir." Ummu wacce ke zaune a gefe ta juya ta kalli Mubina ta ce, "To sai ki duba, je ki gani, ai ko ma wane ne, amma a kula Mubina, to kin ji?" Mubina ta ce, "Umma, ni da ko waya ma bana da shi gaskiya, ban san ma ko waye ba, ni babu ma inda zan je." Abba da ya fito daga ɗakin shi duk ya ji komai, hakan yasa ya ce, "Je ki duba, ai ba a yin haka Mubinatu." Bata iya masa musu ba da abbanta, hakan yasa ta miƙe ta sanya hijab ɗinta. Ta kama hannuwan Mahir suka fita a tare. Aliyu wadda ke tsaye cikin zazzafar motarsa yana hango su tun daga nesa ya kafe Mubina wacce ke tsaye tana dudduba inda za ta ga mai kiran nata. Mahir ne ya hango Aliyu da gudu ya nufo shi yana, "Oyoyo uncle, I really miss you." Murmushi Aliyu yayi yana jin tsananin son yaron ya ce, "I miss you too, handsome. Ai na je neman ka yesterday, mommy Awwal told me you left with your mom, right?" Murmushi Mahir yayi wanda ma kamanninsa da Asad ɗin ya gama fitowa. Da gudu ya miƙe riko hannun Mubina yana faɗin, "Mommy, come and greet my uncle. He is very kind and lovely." Mubina tana mamaki ko ina Mahir ɗin ya san wannan mutum haka, ta ƙaraso ta ce, "Ina yini?" Aliyu ya yi murmushi ya ce, "Lafiya lau Hajiya, ya su mama?" Ta amsa mishi da duk suna lafiya.
Shiru ne ya biyo baya can ya ce, "Please, if babu damuwa, ina so in san dalilinki na zama akan tare da yaronki. Bayan ga gidan iyayenki kuma ma ga su ba ƙananan mutane ba ne, baki fito a ƙaramin gida ba, balle ashe ma ballantana a ce rashi ya saka kika aikata hakan. Just tell me the truth, please. I'm Aliyu Abu Trap." Mubina kasancewarta mai rauni, wasu hawaye ne suka sauko mata lokaci ɗaya. Ta ga mutumin ya yi mata ƙwarjini kuma ta ji ba za ta iya ta yi mishi ƙarya ba. Hakan ya sa ta ce, "Am Mubina Umar Usman, ni yarinya ce mai haƙuri, na taso cikin ƙauna da kuma soyayya ta iyayena. Kasancewar ni ce ‘yarsu guda ɗaya tilo da suka mallaka a duniyan nan, hakan bai hana sun ɗora ni akan gurguwar tarbiyya ba. Iyayena sun bani tarbiyya, hakan bai sa sun ɗaura ni akan gurguwar tarbiyya ba. Iyayena sun bani tarbiyya kuma haka na taso kaf cikin anguwa bana da abokin faɗa. Daga ƙarshe ma idan za a yi kwatancen kamilar yarinya kaf cikin anguwarmu, to da ni ake kwatance. Wani lokaci ina zuwa gidan su ƙawata a can anguwar Sharaɗa, sai na ga wani mutumi. Tun daga ranar da na fara kallon sa na ji duk duniya ban da wanda nake muradin aure sama da shi. Kasa haƙuri ne na faɗa wa ƙawartawa da ke anguwarsu, sai take faɗa min ai matarsa 'yar shuwa ce kuma ma tana da mugun kishi, kuma ma suna yin asiri da dai sauran abubuwa. Ni dai duk wannan bai dame ni ba, na sa ta nema mana numbansa. Tun ina kiransa baya ɗagawa, na fara tura mishi sako ina sanar da shi saƙon zuciyata, baya reply. Daga ƙarshe ya fara amsa wayar tawa, haka dai har muna gaisawa da sauran abubuwa. Wata rana bayan ya yi tafiya wata ƙasa ya dawo, na ce ina son mu haɗu, sai ya ce in zo gidansa. Da farko na so in ƙi zuwa, sai zuciyata na ji ba za ta iya jure hakan ba, wannan dalili ya sa na je. Shi ne ya yi min alkawarin zai aure ni idan har na amince da buƙatarsa. Ni kuma so ya riga ya rufe min idanuwa a lokacin, na ji zan iya yi mishi koma menene wanda yake buƙata. Na yadda ya yi using ɗina tun wannan ranar, ko kuma bai neme ni ba. Sai na ko bai neme ni ba, ni ina neman sa domin biyan buƙata. Ana cikin haka ya daina kula ni, ko wayata ma baya ɗauka. Shine wani yaro aminin mom ɗina ya zo zai aure ni, an gama komai, ranar ɗaurin aure cikin Mahir ya bayyana, wanda ni kaina ban san ina tare da ciki ba. Shine aka fasa aure. Abba na kuma ma ya tunzura ransa. Abba na ya tunzura ransa, ya mummunar ɓaci da yaudarar su da na yi tare da ruguza tarbiyyar da suka bani. Shine ya kore ni, na rasa ma inda zan je. Shine na je kam na zauna har ma cikin ya kai wata haihuwa. Na haihu har zuwa yanzu da na yi nadama, shine iyayena suka karɓe ni. Ta ƙara shi zancen tana wani irin kuka. Mahir kan ma yana cikin mota yana wasansa, bai san ma wainar da ake toyawa ba, ballantana ya san ta yaya hakan ta kasance. Aliyu a take blue eyes ɗinsa suka rine zuwa red color, abunka da farar fata, jijiyoyin kansa sun yi raɗa-raɗa ganin yadda take kuka. Ji yayi he so restless. Hakan yasa ya jawo ta jikinsa, ya ciro hanki daga aljihunsa wanda ke zub da ƙamshi, ya fara goge mata hawaye. Ita kuma Mubina tana ta kuka, ya ce, "Ki daina kuka, ki daina kuka, kin ji ko? Ki daina kuka, ba ma buƙatan ki kuka, kada ki damu, zan tsaya miki, an zan ƙwato miki haƙƙinki. Wanda ya miki haka ɗin ko wane ne ubansa a cikin garin Kano, sai na san dalili da ya aikata miki haka, sai na ƙwato miki haƙƙi. But baki faɗa min sunansa ba da kuma ina yake ba." Tana hawaye still ta ce, "He is Asad by name." Aliyu shiru yayi kamar ya so ya san sunan, sai dai kan ba lallai ma ya tuna wannan suna ba. "To ki bani number ki, zan wuce, za mu yi magana when I get back home. Ni ban da waya ai." Murmushi yayi, ya ciro iPhone 13 Pro Max ya miƙa mata, ya ce, "Akwai SIM a ciki, zan kira ki later." Buɗe motar yayi, ya ciro manyan ledoji a supermarket, ya ce, "Gashi, wannan da Mahir ne." Kin karɓa ta, hakan yasa ya haɗe rai ya ce, "Ba na son haka fa." Ba don ranta ya so ba ta yi mishi godiya, ta karɓa, suka wuce suka shiga ciki. Mahir sai ɗaga mishi hannuwa yake yana, "Uncle, bye." Bayan sun koma gida ne Abba ya tambaye ta wane ne. Bata ɓoye mishi komai ba, ta gaya musu tare da ƙwato haƙƙinta da ya ce zai yi. Daga nan suka yi mata faɗa kan cewa to a rinƙa da kiyayewa, ba kowa ne zai zo ya tambayi abu a faɗa masa gaskiya ba. Ledojin suka buɗe, cakulet ne da biskit masu tsadar gaske kala-kala, sai kayayyaki da ya kawo ma Mahir ɗin. Da dare ya kira Mubina a waya, sun jima suna wayar kamar ma wadda ma suka saba da juna. A nan ya ce da ita gobe weekend zai zo da safe insha Allah, a yau yau ɗin nan za a sa abinci ko ina ne gidansu iyayen Asad ɗin. Sadam yanzu kuma tun da ya warke kullum babu jituwa tsakaninsa da Nihal, dan ma bata da kunya, rashin kunya babu irin wadda bata yi mishi. Ba ƙaramin rashin mutunci take zabga masa ba.
Yanzu shi ba ita bace a gaban shi, Hanifa yake hari idan dan ya san cewa Iman ta riga da ta yi mishi nisa, dan jiya ma mafarki ma ya ganta ma da tsohon ciki. Hanifa tun da ta ga take-taken Saddam yana so ya ce yana son ta, ta bar sake mishi fuska. Dama ita ba irin Iman bace mai saurin sabo da mutane, kwata-kwata bata da sabo. Aliyu tun daren jiya ya saka aka yi mishi surveying ɗin gidan su Asad, an gano mishi gidan har ma da adres aka tura mishi. Murmushi ya ce, "Asad kake kowa? Ta zan yi maganin ka ne." Yau tun safe su Hanifa da Anti Samira ke shirye-shiryen komawa don ƙarfe 3 jirgin su zai tashi zuwa ƙasa mai tsarki Saudi Arabia, wanda mu ma muke fata Allah Ubangiji ya kai mu cikin aminci, Allah ya sa mu gana da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Duka duka a nan wurin za mu dakata, sai mu haɗa da ku a littafi na gaba don jin yadda za ta kasance.